Wasu rahotannin baya-bayan nan da Bankin Duniya ya fitar ya sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta uku cikin jerin ƙasashen da suka tara wa kansu ɗimbin bashi iya wuya, ko kuma a ce ta ci ya yi mata katutu. Lamarin da ya zama wani babban abin damuwar gaske. Wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sake narko wani sabon bashi da ya kai naira tiriliyan 1.77 domin cike giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Abin da ya ƙara sanya damuwa a zukatan masana tattalin arziki, kasancewar za a ciyo bashin ne a farashin naira 800 akan kowace dala ɗaya. Duk da cewa farashin dalar Amurka a bankin CBN ya haura naira 1,600 akan kowace dala. Najeriya na ci gaba da nutsewa a cikin bashi. Wani abin mamaki, dukkanin majalisun dokokin ƙasar sun kasa yin komai akan lamarin. Inda Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a tsangayar nazarin kimiyyar tattalin arziki da ke birnin Kanon Dabo a arewacin Najeriya, ya yi zargin cewa ɓangarorin biyu suna biya wa juna buƙatun ƙashin kai ne kawai. Hakan ta sa zai yi wahalar gaske wani ya sa ƙafa ya shure buƙatar ɗan uwansa. Duk kuwa da haɗarin da ke tattare da hakan ta fuskar ci gaba da jefa 'yan ƙasar cikin ƙangin talauci. A cikin watanni 19 na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ya ciyo bashi na zunzurutun kuɗi da ya kai naira tiriliyan 50. Tiriliyan 50 ba naira 50,000 ba, mai kallo da sauraro, inda a yanzu ake bin Najeriya bashi da ya kai jimillar naira tiriliyan 138. Waɗannan basussuka da ake ci gaba da ciyowa ba abin da suke yi face ƙara durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. La'akari da cewa ba a amfani da bashin ta hanyar da ta dace, kamar yadda masharhanta ke ci gaba da jaddadawa. Duk da basussukan da ake ci gaba da narkowa Najeriya da nufin kyautata rayuwar al'ummar ƙasar, sai gashi hukumar nan ta ƙididdiga ta NBS da ke Najeriya na cewa wani bincike da ta gudanar ya gano rashin wadata ya sa kashi 2 cikin 3 na gidaje a ƙasar ba sa iya samun lafiyayyen abinci mai ɗauke da ingantattun sinadarai. Haka kuma binciken ya gano cewa kashi 63.3 cikin 100 na gidajen ƙasar na cin abinci ɗan kaɗan saboda ƙamfar talauci, yayin da kashi 62.4 na gidaje ke cikin fargabar rashin samun wadataccen abinci, sannan kuma kashi 60.5 na cikin 100 kenan na gidajen ba sa iya cin abincin da ya kamata a ce suna ci a kowace rana, duk dai saboda talauci ya yi wa jama'a ƙamaya-maya. Masu sharhi na ci gaba da jaddada cewa muddin ƙasar za ta ci gaba da narko bashi, to ko shakka babu wahalhalun da 'yan ƙasar ke ci gaba da sha su ma za su ci gaba da ninkuwa. Shin ko ina mafita musamman ga talakawan Najeriya? Talakawan ma waɗanda suka fito daga yankin arewaci, yankin da ake yawan dangantawa da a nan talauci ya fi yin katutu. Muna dakon ra'ayoyinku.